Yanzu an kai ga kwakulo mutane ɗaiɗai har guda biyar, wanda aka tabbatar da mutuwar mutum uku daga ciki. A cikin mutum sama da 10 da ake zargin wannan bene da ake ginawa ya rubto a kansu. Kamar yadda kuke gani, da safiyar wannan rana ta Juma'a 26 ga watan 4 na shekarar 2024, wannan bene ya rubto akan mutanen da aka yi zargin sun haura mutum 10, waɗanda ma'aikatan wurin ne da suke gudanar da wannan gini. Inda yadda al'amarin ya faru tun da farko, ma'aikatan sun hau sama ne kan benen suna ban ruwa akan ɗakin ɗin da suka zuba, wanda kuma ɗakin ɗin ya rubto ya danne waɗanda suke ƙarƙashi da ma wanda suke samansa. Inda aka bayyana cewar akalla sama da mutum 10 ne wannan gini ya danne, wanda kuma aka yi ƙoƙarin yunƙuro su tare da ɗaukin mabambantan hukumomi da suka haɗa da fire service da makamantansu. Inda mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatarwa da manema labarai a ƙoƙarin su zuwa yanzu tuni jami'ai sun tono mutane ɗaya har guda biyar daga cikin waɗanda ake zargin ginin ya rufta musu. Wanda kuma mutum uku aka tabbatar da mutuwarsu, mutum biyu kuma suna can asibiti suna ci gaba da karɓar magani. Wanda a hannu guda kuma ana can ana ci gaba da tone wajen, kamar yadda kuke gani da wannan motar tana ci gaba da tone wannan ƙasar wurin domin dubawa tare da lalubo ragowar mutanen da ake zargin ginin ya rufta a kansu.
A yau Juma'a 26 ga watan 4 shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 9 da minti 25 na safiyar yau, babban ɗaki cibiyar karɓar kiraye-kiraye ta hukumar kashe gobara ta jiha ta karɓi kiran gaggawa ta bakin wani bawan Allah mai suna Alhaji Kabiru. Ya zo ofishin hukumar ya sanar da mu faruwar ibtila'i na rugujewar gini a unguwar Kuntau, tsohon filin jirgin sama. Jami'anmu kuma na sashin ba da agajin gaggawa sun fita zuwa wannan guri, kuma sun isa gurin da misalin ƙarfe 9 da minti 29 na safiyar yau. Da zuwan sai suka iske wani gini ne mai kimanin faɗin kafa 50 da tsawon kafa 50 wanda ake tsaka da gininsa ya ruguje, kuma tsautsayin ya ritsa da mutane biyar waɗanda suke aiki a cikin wannan ginin, wanda ya haɗar da Adamu Jamilu ɗan kimanin shekara 18 da kuma Adamu Yakubu ɗan kimanin shekara 50, wanda dukkaninsu suna cikin waɗanda tsautsayin ya ritsa da su, kuma su an samu nasarar ceta su a raye. Bayan haka kuma ragowar mutane ukun da tsautsayin ya ritsa da su ba mu samu sunayensu ba, kuma dukkaninsu mun ceto su, mun fito da su daga cikin wannan gini, ba su cikin hayyacinsu, wanda kuma gaba ɗayansu an ɗauke su an kai su asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad Hospital domin duba jami'an lafiya, wanda kuma daga baya likitoci sun tabbatar mana da mutuwar mutane uku daga ciki. Muna kan bincike, ba mu kai ga tabbatar da me ya haddasa faruwar rugujewar.
Kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano kenan, kamar yadda kuka ji daga bakinsa. Wani al'amari ne da ya faru da safiyar wannan rana ya yi matuƙar tada hankalin al'umma, wanda ake ci gaba da bayyana alhini tare da addu'ar Allah ya ji kan wanda suka mutu, ya kuma baiwa waɗanda suka jikkata lafiya a cikin wannan al'amari. Ko da cewar da yawa na bayyana ra'ayinsu tare da zargin cewar an yi aiki da kayan aiki marasa inganci ne, inda wasu kuma a hannu guda suke bayyana cewar akwai laifin injiniyoyin da suka gudanar da aikin. Inda wani tsagin na al'umma kuma ke ci gaba da bayyana cewar ko ma yaya ne, Allah ya riga ya kaddara waɗanda suka rasu wannan ci hanyar rasuwarsu, kuma babu yadda za a ya canza ta. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.